A yau mun zo muku da wani rahoto mai tayar da hankali daga arewa maso gabashin Najeriya, inda ake zargin ƙungiyar ISWAP da kai hari na kwanton ɓauna kusa da garin Damasak a jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa sojoji da dama sun rasa rayukansu, yayin da wasu kuma suka faɗa hannun 'yan bindigar. A cewar bayanan da ke fitowa daga majiyoyi na tsaro da kuma rahotannin kafafen watsa labarai, harin ya faru ne a wani yanki kusa da Damasak, inda rundunar sojojin Najeriya ke gudanar da ayyukansu na tsaro. Sannan an ce 'yan ISWAP sun ɓoye suna jiran sojojin, sannan suka kai musu hari babu zato babu tsammani. Wannan salo na hari, wanda ake kira kwanton ɓauna, na daga cikin dabarun ƙungiyoyin ta'addanci da ke amfani da su domin jefa dakarun tsaro cikin ruɗani. Rahotanni sun ce sojoji bakwai sun rasa rayukansu, sannan sojoji 13 sun faɗa a hannun maharan. Sai dai har yanzu hukumomin tsaro ba su fitar da cikakken bayani na hukuma ba, lamarin da ke nuna cewa bincike na gudana. Sannan ISWAP, wato Islamic State West Africa Province, ƙungiya ce da ta daɗe tana ɓalle daga Boko Haram, kuma ta fi mayar da hankali ne kan kai hari ga rundunonin tsaro maimakon fararen hula, a cewar masana tsaro. Sannan ƙungiyar ta fi ƙarfi a yankunan tafkin Chadi da arewacin Borno da wasu sassan na jihar na Nijar da Chadi. Sannan masana na cewa ISWAP na amfani bayanan sirri bayanan Sannan masana na cewa ISWAP na amfani da bayanan sirri da sanin daji da yankunan, abin da ke sa hare-haren su na zama masu haɗari. Sannan wannan hari ya sake tayar da tambayoyi masu yawa game da tsaron dakarun da ke gaba, sannan da kuma isasshen kayan aiki da bayanan sirri, sannan da kare rayukan da sojoji da sadaukar da kansu domin ƙasa. Masu sharhi na cewa harin kwanton ɓauna na ƙara rage ƙarfin gwiwar jama'a, tare da nuna cewar har yanzu ƙungiyoyin ta'addanci ba su mutu ba, duk da nasarorin da sojoji ke samu a wasu yankunan. Damasak na daga cikin garuruwan da suka sha fama da hare-haren 'yan Boko Haram da ISWAP a shekarun da suka gabata. Duk da lokacin da aka samu irin wannan hari, jama'a kan shiga fargaba, harkokin kasuwancinsu su tsaya cak. Rahotanni sun kuma ce bayan harin an ƙara tsaurara tsaro, an tura ƙarin sojoji, an ƙara fara sintiri da manyan hanyoyi. Sannan 'yan Najeriya da dama na kira ga gwamnati da ta ƙara kare rayukan sojoji da kuma inganta bayanan sirri da samar da kayan aiki na zamani da kuma kulawa da iyalan sojojin da suka rasa rayukansu. Sannan wasu na cewa yaƙi da ta'addanci ba na bindiga kaɗai ba ne, ya haɗa da adalci da aikin yi da ci gaban yankuna. Sannan a ƙarshe, harin da ISWAP ta kai kusa da Damasak babban ƙalubalen ne ga tsaron Najeriya, kuma yana nuna cewa har yanzu ana buƙatar haɗin kai tsakanin gwamnatin, sojoji da al'umma. Sannan Allah ya ji ƙan sojojin da suka rasa rayukansu, Allah kuma ya kuɓutar da waɗanda suka faɗa a hannu. To jama'a, menene ra'ayinku? Shin me ya kamata gwamnati ta ƙara yi domin kawo ƙarshen wannan matsala?